Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 29. Tare da zaune wurin tana sauke ajiyar zuciya sosai, ta ji daɗin jikinta dan in ciwukan da take ji sun ragu, sannan ƙurajen da ta yi sun daina mata zafi kamar an zare zafin. Yanzu burin ta kawai ta ganta a jikin mominta. Tashi a hankali ta yi don fitsari take ji, ta riƙe maganin da dokta ya bata ta shiga bayi. Brush ta yi, sannan ta sake wanka da ruwan zafi kamar wata mai jego, sannan ta goge jikinta duka da tawul, ta buɗe balm ɗin ta shiga shafawa, ta shafe ko ina na jikinta da shi, sannan ta ɗau rigar da ta cire ta saka ta fito daga bayin, ta zauna kan gado tana kallon wayan Samir da ya bari kan kujera, kamar ta je ta ɗauka ta kira momi, bar tsoro take ya kama ta a haka har gyangyaɗi ya ɗan soma ɗibanta. Buɗe ƙofar da aka yi sa ta ɗan firgita, ta buɗe ido, haɗa ido suka yi da Samir da ya shigo, mai da ƙofar ya rufe, sannan ya jiyo babu ko ɗigon wasa kan fuskar shi ya ce, "Kin yi sallah?" Yanda ya tsaye da idanu ya sa ta girgiza mai kai a hankali ba tare da ta yi magana ba, ya ce, "Tashi ki ɗauro alwala." A hankali ta yaye bargon da ta ɗan rufa da shi ta miƙe tsaye. Har ta kai bakin ƙofa bathroom ɗin, sai kuma ta tsaya ta jiyo ta kalle, har da ido suka yi, da sauri ta saukar da idonta da kanta tana wasa da yatsunta. Cikin siraran muryar ta ce, "Ai ban da hijabi." Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Akwai hijab, je ki ɗauro alwala." Buɗe bathroom ɗin ta yi, ranta ko kaɗan ba daɗi. Ta ɗauro alwalan sannan ta fito, ta ga har ya shimfiɗa mata dadduma da ya ɗauko da cikin motan shi, ya fuskanci gabas, shi kuma ya zauna kan kujera. Daga zaune ya nuna mata wardrobe ya ce, "There is hijab inside." A hankali take tafiya kamar wacce kwai ya fashe mawa a ciki, ta wuce shi ta buɗe wardrobe ɗin, ta ga hijab ko sabo fil marin. Ɗauka ta yi ta ciro daga ledan ta zura, ya mata kyau sosai, ga har ƙasa ya kai mata, yana so ya mata uba yawa ma wani abu ta haɗiye, sannan ta maida wardrobe ɗin ta rufe, ta juyo ta zo ta gaban shi za ta hau kan dadduma. Remote ya ɗauka ya kashe TV duka da ke ƙara, don idan TV ke kallo ne gabas bai san TV ya yi distracting nata. A hankali ta hau kan dadduman, a hankali ya ce, "Turn around." Dan juyowa ta yi, duk ta yi zuru-zuru, ta kalle ta ce, "Daga sallan zuhur zaki fara. A kin yi subihi?" Ya tambaye ta without an atom of joke a maganar shi. Girgiza mai kai ta yi, hakan ya sa ya ce, "Okay, da na subihi zaki fara, ki yi zuhur, la'asar, magriba da isha." Wasu hawayen baƙin ciki da take ƙoƙarin dannewa ne ya zubo, da sauri ta share sannan ta juya ta kabbarta ta yi subahi, sannan ta tashi ta yi azahar. Da ƙyar kamar ya sa ta aikin duniya ga baki ɗaya take ji. Sallamewa ta yi ta jiyo ta kalle, haɗa ido suka yi don yana bin yadda take sallan ne daki daki. Sallan ma akwai kuskure ciki sosai. Hawayen da ya cika idanuwanta ne ta share da hijabin, sannan ta janye hijabin daga kan fuskarta, ta kalli cikin irin muryan wanda ya cika efam gab take da fashewa ɗin nan ta ce, "Nai sallar asuba da sallar azahar, dan Allah in bar sauran gobe sai na yi. Kaga ban da lafiya." With any sign of remorse ko alamun ya ji tausayinta ya ce, "Stand up ki ci gaba." Fashewa da kuka kamar dama jira take ta tashi tsaye, ta kabbarta tana sallah tana kuka. Haka ta yi sallolin har isha'i, kuka take tana sallame isha'i za ta cire hijabi. Ya ce, "Remaining shafa'i da wuturi." Ji ta yi dama wajen wadu gaga ya barta da ya fi mata da uban sallolin nan da yake sata. Haka ta yi shafa'i da wuturi sannan ta sallame ta tashi ta cire hijabin ta wurin wardrobe ɗin tana goge kwalla. Sanin zai iya magana ya sa ta linke hijabin ta sa a cikin wardrobe ɗin ta rufe tana share hawaye. Ta zo ta hau gadon ta kifa kanta kan gadon tana kuka a hankali. Yana jin ta bai kula ta ba, ta kai almost one hour kuka take, sannan ya ji ta yi shiru, bacci ya awon gaba da ita. Wuraren 11 ya tashi, bathroom ya shiga, wanka ya canza kayan jikin shi zuwa wani pajamas da ya siyo, ya brush shi ma dan baya iya bacci ba tare da ya brush ba. Sannan ya fito yana kallon yadda take bacci, gashin kanta ba dan kwali sai kyalli yake duk da ba gyara. Ya riga ya shafa'i da wuturi a masallaci, hakan ya sa ya kwanta kan kujera, inda a ce yana tsare da system ɗin shi da yayi wasu ayyukan da yawa, amma babu. Kujeran ya maida kaɗan tsaho, hakan ya sa ya saukar da kafaɗun shi ƙasa don ya tsine fuska, ya ja pillowcase ɗin kujeran ya wurga a ƙasa, sannan ya sauko ƙasan a hankali ya kwanta tare da yin addu'o'in bacci. Ba a wani ɗau lokaci ba bacci ya awon gaba da shi. An ce jiki da jini dole akwai gajiya. Kai ka sa yayanki ya min duka ya ji min ciwo ko? Kin ga wa'innan burmahancin da kaɗan garin da ƙadangarun? Ta kalli burmahancin da ƙadangarun da sun fi 10 da sun fi guda 200 cakuɗe cikin wani farin botikin tallan buns. Ya ce, "Sai na juye miki su a cikin su."
Burma cikin ki su yanke miki kayan ciki ki mutu kamar yadda ni ma na mutu. Yana maganan yana ɗaga riganta yana zazzage mata burma hancin da ƙadangaren kan cikinta da dukkan su kawo gudu dan ƙirjinta suna neman wurin ɓuya. Wani uban ihu Rahima ta yi, ta yi jumping ta rurrugo daga kan gado tana tattaba cikinta tana juye-juye, ba ma ta gani ko kaɗan dan ɗakin duhu. Ta ce, "Wayyo Allah na, ciki na wadugaga, wayyo momi." Ta ma rasa inda za ta sa kanta, ba ma ta san inda hankalinta yake ba. Cikin duhu sosai ta ga kamar wadugaga take gani yana binta. Fashewa da kuka ta yi, wani mugun tsoro take ji. Ta kwasa da gudu, bigewa ta da kujera ta fada a ƙasa, ta ci gaba da jan duwawu tana komawa baya ta ce, "Dan Allah kai haƙuri, kar ka sa min lizard, ban so, please, please, wayyo momi na." Jinta a jikin ƙofa yasa ta shiga tattaba ƙofa tana kallon mutum da ke zuwa cikin idanuwan ta baccinta. Buɗe ƙofar ta yi, hasken corridor ɗakin su da ke nan akwai wuta ya hasko, hakan yasa ta rarrafe da gudu za ta fita tana kuka sosai. Riƙe ta ta ji an yi cak, jiyowa ta iska da ido da Samir da ta ga ya koma mata gaga. Baki ta buɗe za ta kurma ihu, da sauri Samir ya ɗaura hannun shi da ke da lema-lema dan ya shiga bayi ɗauro alwala ne, ya canja kaya zuwa normal kayan shi dan sallan dare yake so yayi. Ya ɗaura hannun shi akan bakin ta tare da daga ta ce, "Rahima ke." Fashewa da kuka ta sosai tana son ta fisge hannunta da gudu amma ta kasa. Jawo ta yi cikin ɗaki, ya maida ƙofar ya rufe tare da sake key, ya kawo ta cikin ɗakin da ƙarfi da ya ji hannun shi na kan bakin ta har lokacin ya zaunar da ita kan gado tare da ɗan jijjiga ta. Ya ce, "Rahima, it's me, are you okay?" Ware manyan idanunta ta yi ta kalle cikin duhu tana ɗan ƙyafta ido. A hankali ya janye hannun shi daga kan bakinta ya ce, "Menene?" Fashewa da kuka ta yi sosai tana kallon ko ina a ɗakin ta ce, "Wannan mutumin ne zai kashe ni wai, shine ya zuba min lizard da yawa a cikina." Ta yi magana tana kallon saman kan cikinta. Jin cikinta ya motsi ya sa ta ce, "Wayyo Allah na, yayi Samir, zan mutu, suna ciki kashe ni za su yi wallahi, bana so na mutu kaji." Tashi tsaye duk da ruɗe tana ƙoƙarin cire rigan, da sauri ya kama ta tare da zaunar da ita, ya ɗan tausasa murya ganin duk cikin bacci take abin nan ya ce, "Look at me, Rahima." Kallon shi ta yi a tsorace, hawaye na bin idanuwanta. Ya ce, "It was just a dream, babu wanda ya zo nan." Ɗakin ta sake kallon dan kawai dan haske ɗin ya bar falon bayi kaɗan a buɗe, sannan ta kalli fuskan shi a hankali ta ce, "Dream?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Yes, just a dream. Now sleep, okay, and relax." Kwatantawa ta yi shi kuma ta tashi a ruɗe ta kuma hannun shi ta riƙe gam hannun shi da ta kama ya bi da kallo ta koma ta kwanta, jikinta na rawa tana ci gaba da kuka. Cikin jin haushi ce, "I said ki je ki kwanta." Dawowa kusa da shi ta yi da sauri kamar za ta shige jikin shi da ɗan tsawonta da bai gama kaiwa ƙirjin shi ba ta ce, "Akwai lizard on the bed, there is everywhere. I'm scared, take to my mom where, please." Shiru yayi ya ma rasa yadda zai magana, ganin ya shiru yasa ta fada jikin shi ta rungume shi tsam tana kuka sosai. Ta ce, "Please take me to my mom, I'm so scared." Wani irin ya ji a jikinsa, da sauri ya ture ta ya ce, "Okay, na ji, zan kai ki, bar gari ya ware." Kafaɗar ta ya kama suka yi gado ya kwantar da ita kan gado, ya ja bargo ya lulluɓe ta ya ce, "Sleep, I'm right here, okay?" Fashewa da wani irin kuka mai tsuma rai ta yi ta ce, "Zai kashe ni wallahi, please ka kwanta, in ba haka ba kai zo zai zo ka ji kuma kashe ni zai yi." Dan jime yana kallon ta sai kuma ya zauna a bakin gadon a hankali. Ɗago kanta ta yi da sauri ta ɗaura kan cinyar shi kamar yar mage ta rintse idanuwanta. Da wani irin sauri ya juyo ya fuskance ta tare da miƙa hannun shi ya kunna bedside lamp ɗin ɗakin, ya ɗan yi dim haske ya kalle ta. Kawar da kai yayi da sauri don almost half of her bones na waje, don yadda ta kwanta ya san rigan ya kwanta a ƙasa. Wani wawan sauri erection ya ji yana having ba tare da ya sake bata second ba ya tashi daga kan gadon da ƙyar, a hankali ya ja blanket ya rufe ta cikin shi na mai wani mahaukacin ciwo, ya ɗaura hannun shi kan belt ɗin wandon shi ya hanyar bathroom. Buɗe bedroom yayi a shiga ya maida ƙofar da sauri ya rufe, ya jingina da ƙofar yana zare belt ɗin shi gaba ɗaya ya ƙayar a ƙasa.
Baki ne sosai abin ku da shi kanshi Samir din is black, ga kaurin bala'i and hau kan cross is very big kamar wani babban hula. Ga wani yoki wata ɗin sha'awa na ɗan diddiga daga kai ta miƙe samfin. A hankali Rahima ke buɗe ido saboda knocking ƙofar da ta ji ana yi. Tas ta buɗe ido tana kallon ɗakin, ganin hasken rana ta dibgo da ya sa ta gane ashe gari ya waye. Tashi ta yi a hankali ta zauna tana kallon ko ina na ɗakin. Da ta ga babu Samir sai wayan shi da ke kan throw pillow a kan ɗakin. Ci gaba da knocking aka yi, hakan ya sa ta tashi a hankali ta ƙarasa wajen ƙofar ta ce, "Waye?" Daga waje dokta ya ce, "Ni ne dokta." Buɗe ƙofar ta yi, jin bai buɗe ba ya sa ta murza key ƙofan ya buɗe a hankali ta ce, "Good morning." Ba tare da dokta ya shigo ba ta ce, "Morning patient, ina soja? Ina ta kiran shi in ce mai I'm coming very early, bai ɗauka ba." Kallon ɗakin ta ta ce, "Ga wayan can baya nan." Gyaɗa mata kai dokta ya ce, "Akwai any ciwon da kike ji?" Girgiza mai kai ta ce, "Shikenan, Allah ƙara sauri, ki ci gaba da shan maganin ki, ki faɗa mai na zo, zai kira ni in ya dawo." Gyaɗa mai kai ta yi ta mai da ƙofan ta rufe ta fito ciki tana sake bin wayan nashi da kallo, sannan ta koma kan gado ta zauna. Buɗe falon bayin ta ji an yi, da sauri ta ɗago kanta. Samir ne fito sanye da kaya a jikin shi da ƙaramin tawul a hannun shi, yana share gashin kanshi. Cike da mamaki ta bi shi da kallo. Dama yana nan a gaban wardrobe ya tsaya, sannan ya juyo ya kalle ta. Da sauri ya sauke kansa a ƙasa, gabanta na faɗuwa ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Go and shower, ki yi alwala ki zo ki sallah." Tashi ta yi a hankali ta buɗe bayin da ta ji yana ƙamshi. Samir ɗin ta shiga, ko da ta fito bata gan shi a ɗakin ba, babu kuma wayan shi. Sai da duma da ya shimfiɗa mata. Shiryawa ta yi cikin wani black doguwar riga ta yi sallah tana zaune room service suka zo suka gyara ɗakin tsaf, suka mata ya jiki, sannan suka koma mata breakfast kamar yadda Samir ya ba su izini dan fita yayi. Around 4 Samir ya dawo hotel ɗin riƙe da ɗan wani box a hannun shi kamar na working tools. Knocking yayi sannan ya buɗe ɗakin mugu ya shiga, tana zaune a kan gado tana murmushi ita kaɗai da TV. Curtain da ke kallo tana sanye daga ɗakin. Rigunan da ya sai masa ɗaya da ya mata bala'in kyau, kanta babu ɗankwali. Daidai da ciwon kai bata ji, ta ji sauƙi sosai. Jin an buɗe ƙofa yasa ta ɗago kai da sauri ta sauke kan tuna abin da ta yi ji a hankali ta ce, "Ina yini?" Bai amsa ba sai wani mahaukacin ɗaure fuska da yayi ya dawo. Sojan shi tsaf ya maida ƙofan ya rufe. Tare suka murɗe key, ya zaro key ya jefa su a aljihu. Ya shigo ɗakin. A hankali ta ɗago kanta ta kalli don faɗuwa gaban ta ganin yadda fuskan shi yayi kyau babu ko ɗigon rahama. Gaban bayin ya je ya kulle, ya cire key ya sa aljihu, ta sake bin shi da kallo, sannan kujerar ɗakin ya jawo ya yi kwana da shi. Kujerar ya fuskanci gadon da take kai, da yatsa ya nuna mata kan kujera ya ce, "Sit here." Wani irin faɗuwa gaban ta yi hankali ta zauna a wurin da ya nuna mata tsakiyar kujerar, tana kallon shi kamar ta sami TV. Aljihu box ɗin yayi kan gado sannan ya buɗe kaɗan ya jawo wani sellotape ya mayar ya rufe, sannan ya jawo mata da kujerar idanun shi ya kalle ta. Da sauri ta tashi jikinta na rawa ta ce, "Yayi Samir, wallahi sai wallahi ne sallah fa, me zaka min eh?" Cikin wani black voice ya ce, "Sit." Koma ta yi ta zauna sannan ya tsaya kanta ya warware sellotape ɗin ya zo ya manne bakinta bam dan bai so ta mai ihu kafin ya koma kan gadon ya buɗe box ɗin da kyau. Set ɗin wasu miyagun wuƙaƙe ne da ba ma ta taɓa ganin irinsu ba. Sharpness ɗin bakinsu ta gani ya sa ta gane wuƙaƙe. Wata gajerar ya ɗauko ya juya ya kalli Rahima kafin ya zauna a bakin gado har gwiwansu na taɓan juna. Ya ɗau wani fefa hotel ya kyasta wuƙan ta yanka fefa sannan ya dawo. Sannan ya kawo wuƙan saitin fuskanta. Yunƙurin magana ta shiga yi ta miƙe tsaye mata wani mugun kallo ya ce, "Sit." Zama ta ya ce, "Kin san sunana ko Lieutenant Samir Simran Samir? Wayannan wuƙaƙen da kika gani legal lives ɗina ne, duk wanda na yanke da su ko na kashe kamar na kashe banza ne."
Zan iya kashe ki a nan, babu wanda ya sani, babu wanda kuma zai taɓa sani. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.